Tayyibi min tayyibi mali, daga cikin mafi tsarkin dukiyata. Aure zan yi, kar ka kawo mun kuɗin da kake da shakka a kansu. Aure zan yi, ka nemo mun kuɗi na halal. Kai, abin da nake gaya maka, in za ka yi aure, ka yi ƙoƙari ka nemi kilin kuɗi ka yi aure da su, wallahi. Don saboda me? Yana da tasiri akan 'ya'yan da za ka haifa. Duk wanda ya je ya ciwo kuɗin haram ya zo ya yi aure, to haka zai ta buga rayuwar, ya bugi can, ya bugu can, ya bugu can, a buga shi, ya zo ya ta haifan 'ya'ya su zama masa ciwon kai da tashi hankali. In ma kana harkar ciwa-ciwa, harkar yaki halal yaki haram, to yi ƙoƙari ka nemi kuɗinka na halal sai ka yi aure da su. Shine wannan bawan Allah yake gayawa. Shi ba wai haram ɗin yake ci ba, amma wajen ya koya mutane tsantseni, duba mun cikin dukiyata da tafi tsarki, ka nemo mun dinari 400, ina so zan nemi aure. Fa inni uridu an atazawwaja ila ahli baitin lahum salah, ina so na yi aure zuwa wani gidan da suke mutanen kirki ne, gidan mutane ne na ƙwarai. Haka Ibn Sa'd ya kawo a cikin At-Tabaqat. Ka duba da ya zo ya ce ina so zan yi aure a gidan ƙwarai. Kai matashi, kai saurayi mai neman aure, akwai 'yan mata tabbas ga sunan barkace iya ganinka, amma wani gida ne gidan salaha, wani gida ne gidan mutunci, wani gida ne gidan arziki, wani gida ne gidan tarbiyya? Ba wai kyau ba, ba rawar kai ba, ba iya surutu ba, ba kaza ba. A ka nemi gidan da za a ce ka samu surukan ƙwarai. Ka nemi gidan da ko da 'ya'yanka ka mutu ka san ba za su tozarta ba, ba za su wulaƙanta ba, kuma ba za a jefa su akan wata aƙida ko tarbiyya mara kyau ba. Ke kuma duk yarinyar da take so ta yi kasuwa, ki zama ta ƙwarai, ki kame mutuncinki, kar ki zama 'yar TikTok, 'yar rawa, 'yar bayyana jiki, 'yar bayyana tsiya, 'yar bayyana tsiraici. Duk tsiyarki abin da zaki, kina da wani range na shekaru da lokaci zaki ki gama. Kina tsallake wannan shekarun kin fara zama umma, kin zama mama, ko da baki aure ba. Da an zo ne ya ce shekarunta nawa? A ba yawa, 37. Wuu, 37. Sai ya zabtare 20 ya ce ni ta 17 nake nema. Me yasa ya kai 37, 37, 40? Saboda kin tsaya kin lalata rayuwarki. Kin bi maza can sun lalata ki, kin bi maza can sun yaudare ki, sun nuna miki kuɗi kuma ƙarya ne, ba kuɗin za su baki ba, mutuncin ki suke so. Kin yi kwaɗayin, kin yi kaza, sun baki waya, kin yi yawo a duniya, kin yi abin da zaki, kuma mijin ƙwarai na aure ya gagare ki. Mace ta zo tana neman auren ruwa jallo, ga mazan nan suna yawo a titi, amma wallahi ba za su kamu ba. Wane mutum? Saboda me? Ba a samu kima ba, ba a samu daraja ba. Don haka kun ji mutanen ƙwarai na da, ya ku iyaye na mata, cewa suke yi a ba su kuɗin ƙwarai za su nemi aure a gidan ƙwarai, kuɗin ƙwarai gidan ƙwarai. Da haka ki zama mai mutunci, mai zuwa makaranta, mai karatu, in yar boko ce ke, mai kare mutuncinta, ki shiga jami'a, ki turanci, ki boko, amma kuma decent dress, kina cikin mutunci, kina cikin kima. Amma kika zama yadda an ɗebe ki can, an kai ki can, an ɗauke ki nan, an kai ki can, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Ya late, ya late. Wallahi in dai baki san yaudaran namiji ba, to zai koya miki hankali. Namiji mayaudarin mutum ne sai wanda Allah ya kuɓutar. Da yawansu suna kai ku su baro, su zubar da ku, ku zo ku neme su ku rasa. Sunan wani wai cika tsere. Ya yi tsaye da ya tsere, na neme shi na rasa. Ya yaudare ki da kuɗi, kin nuna masa soyayya, ya ɓata miki budurci. Ba haka kuke yi ba? A yau wannan zamanin in kana son ka gigita mace, kaga wannan abar? Kaga wannan? Ka samu galleliya a kwali, ka je ka jefa mata, yau kuma har da wahala. Kaga tunda ta fara hadda wahalan nan, to ka gama da ita. Komai kace ta yi za ta yi. Akan waya, waya, waya. Ta hana ki bacci, Ta hana ki salatin annabi, ta hana ki zikiri, kuma ta sa wanda ya siya miki ya lalata miki rayuwa. Ya zo ya barki da ke da wayar, ki gagara sayuwa, ki gagara nemuwa, ki gagara kasuwa. Wata yarinya ta ce, malam aure nake buƙata. Na ce ya ake baki aure ba har yanzu? Shekarun ki nawa? Ta ce ina neman 50. Na ce 50? Kin ji sakaci. Na ce ki gaya min gaskiya. Wallahi Allah ne bai kawo ba. Na ce Allah ya ka kawo dai, ko dai an yi wasu abubuwa. Ki gaya min gaskiya, ko dai kin ɗan yi 'yan wasanni a da kina eh wallahi an ɗan 'yan wasanni lokacin muna 'yan sha kaza. Na ce to wannan abin da kike yi ne kike girba yanzu. Yanzu kin ga duk 'yan wasan gaba ɗaya, da lamba 9 da lamba 8 ɗin da lamba 7 da lamba 12 ɗin duk sun tafi sun barki gaba ɗaya. Kina ta wahala. Ku daina barin maza suna yaudarar ku. Wannan sako na gare ku kenan. Umar ibn Abdulaziz babansa ya ce a bani kuɗin ƙware zan je gidan ƙware in nema. Wallahi har yanzu ina gaya muku, wallahi matan ƙware ɗin wahalar samuwa suke. Har yanzu in kana so zaka aure, kana so ka samu macen da ta kai iya matuƙa ɗin, sai ka yi da gaske. Me yasa? Saboda duniya ce a gabansu, sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ya gyara halin mu. Mahaifinsa ya ce ina so a bani dukiya ta ƙwarai, zan yi aure a gidan ƙwarai. Sai ya je ya aure Ummu Asim bintu Asim. Ku ji, Ummu Asim bintu Asim ɗin gidan Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Bari in daɗa maimaita muku sunan matar mahaifiyar, wato sunan matar baban Umar Ibn al-Khattab, Abdul Aziz ibn Marwan, Ummu Asim. Ummu Asim ‘yar gidan wani mutum mai suna Asim ɗan Umar Ibn al-Khattab. Kenan jikan waye ne? Umar Ibn al-Khattab. Aka ce wa hiya hafiduhu Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab. Wata suka ce sunanta Laila, shine ake cewa Laila anan, sunan mata kenan. Aurensa da yayi a gidan ƙwarai, yayi a gidan Umar, dan Allah bai dace ba? Yanzu duk wanda ya aure a gidan Umar, dala bai aure a gidan Salaha ba? Malamai suke cewa ana faɗa cikin Tara'if cewa Umar shi ba saboda kiyayewansa da kulawarsa, kishin Umar ibn al-Khattab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Bukhari, yace na shiga gidan aljanna, sai Allah ya nuna mun wasu gidaje benaye manya manya. Sai yace nawaye wannan? Aka ce nawa ne. Nawaye wannan? Aka ce nawa ne. Yace can sai ya ga wani dogon bene, ga wasu matan hurul ini a ƙarƙashin benen. Ha! Sai ce wannan gidan nawaye? Aka ce wannan gidan halifanka ne. Ya ce waye? Aka ce Umar bin al-Khattab. Ya ce ku kai ne in shiga wannan gida. In je in ga gidan Umar. Malam kaji bayan Allah na ƙwarai tun kafin su mutu Allah ya yi bayanin gidajensu a aljanna, an musu albishir. Allah! Umar Ibn al-Khattab ya ce sai da na zo zan shiga gidan sai na ga mata a ƙofar gidan. Ya ce fa zakartu ghairatak, sai na tuno kishinka ya Umar. Sai na ce kai, ba zan shiga gidan nan ba, Umar mutum ne mai kishi. Annabi ya zo yana ba wa Umar labari, kaji kaji me ya faru. Umar ya yi kuka ya ce ya Rasulallah, ina ma da ka shiga wannan gidan ka zo ka gaya mun. A alaika aghar, yanzu kishin nawa a kai zan yi kishi? To kaji Umar mutum ne mai kishi, ba wai irin ka ba mai barin matarka ta shiga duk inda ta ga dama, ta saka kayan da ta ga dama, ta yi magana da wanda ta ga dama, ka ba wa matarka waya ta yi chatting da wanda ta ga dama. An yi magana, a ƙyale su su samu yancin su, wannan zamani kar ka takura wa mata, kaza kaza kaza. Wannan matar zamanin, matar wannan zamanin zaka shaƙe murya kana cewa wai a ƙyale ta ta samu yanci? Matar wannan zamanin? Umar ya ce ya Rasulullahi, dama ka shiga, ka zo ka bani labari. A wata riwaya aka ce wallahi Umar ko namijin kuda ya gani a gidansa sai ya kore shi. Kuda namiji in ya gani sai ya ce fita daga gidana, saboda kishi.